In dai kana da damuwa, kai wannan addu'a, ka riƙe ta, da izinin Allah za ka ga sauƙi. Allah Maɗaukaki zai yaye maka. Annabi da kansa ya karanta da wannan addu'a, shi yasa ake kiranta da'awatul makrub. Allahumma rahmataka arju, ya Allah, ba abin da nake fata sai rahamarka ita kadai. Kaga kar a samu a zuciyarka kana tsammanin akwai wanda zai iya cetonka daga damuwa in ba Allah ba. Shine sai ka ce fala takilni ila nafsi, Allah kar ka ƙyale ni in dogara da kaina, kar ka banni ya zama ni zan yi wa kaina maganin damuwa, tarfata ainin, ko da gwargwadon kiftawar ido ne. Allah kar ka banni don ba zan iya ba. Allah kar ka banni da cewar ni in magance damuwata da kaina ko da gwargwadon kiftawar ido ne. Sai ka ce wa aslihi li sha'ani kullahu, Allah ka gyara min al'amura na gaba ɗayansu, kar a bar wani wanda ni ne zan gyara min kaina. Sannan a ƙarshe sai ka ce la ilaha illa anta, saboda yaya damuwa aikin Allah ne, babu mai iya yi sai shi. Hadisi na yana al-musnad al-imam Ahmad da sunan Abi Dawud, kuma isnadin sa yana da kyau, yana sahihul jami'i sagir, hadisi na 300.